My Enemy kashi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Ummi ta juyo tana kallonta da murmushi akan fuskarta ta ce, suna kama amma ba sosai ba. Shi Rasdin ya fi Roshan haske sosai kamar Balarabe haka yake. Da ke mahaifiyarsu Balarabiya ce 'yar ƙasar Makka. To Rasdin ita ya ɗauko a kyau da farin fata, sannan yana tara suma sosai a kansa yadda ka san gashin mace, mace ma 'yar Indiya, domin sumar kansa har gadon bayansa ga laushi kamar auduga. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, kuna bibiya na Sadiq Namiji Wani a wurin muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan yana da ƙirar jiki sosai domin dai ya fi Roshan tsayi da faffaɗan ƙirji da komai ya fi Roshan. Kasancewarsa shi ɗin soja ne, yana yawan motsa jikinsa. Major General Rasdin yana da matsayi sosai a ƙasar Australia. Ta dakatar da magana tare da juyawa ta kalli baiwar Allah, ta ga duk ta bi ta haɗa gumi, sai faman zazzare ido take tamkar wadda ta yi wani laifi. Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, jin yanayinsa kaɗai ya sanya kin yi shiga zulumi ko? To idan kika gan shi sai kin yi kamar ma za ki fitsari a jikinki, saboda ganinsa ya fi jin labarinsa firgitarwa. Shi ɗin baya ra'ayin mace ko kaɗan, ko kallon mace baya son yi balle wai wata soyayya. Kai, ko a mafarki ban taɓa jin an ce ga nan budurwar Uncle Din ba. ‘Yan mata da yawa suna mararinsa amma sai dai suna shakkar kasantuwar kusantarsa. Uncle Din baya dariya, sannan baya son yayi magana, baya son zama a cikin mutane, baya son hayaniya, sannan baya son raini. Ummi bata ƙarasa magana ba ta ji baiwar Allah tana faɗin, dan Allah sister ya isa haka, bana son ji, bana son jin labarinsa, just ki bani labarin yaya Roshan, na san shi ɗin za mu fi jituwa domin dai na tsani mutum mai girman kai da jiji da kai. Dariya Ummi ta yi sannan ta ce, ko dai kin tsunduma ne ke ma? Buɗe baki baiwar Allah ta yi da sauri ta ce, wa? Ummi ta ce, shi Uncle Din ɗin mana. Zaro ido waje ta yi tana girgiza kai ta ce, wa? Ko da wasa, wane ni? Don Allah rufa mun asiri, ina zaman lafiya ta, kar ki sa na fara jin saukar ice akan gadon bayana. Zan tsaya iya matsayina na yar aikin gidan nan, babu ruwana da wani wai soyayya. Ummi jinjina kai kawai ta yi sannan ta ce, Allah sarki, yanzu haka fuskar yaya Roshan nake haskowa ko in ce nake hasashowa a cikin idanuwana. Wannan kyakkyawar murmushin nashi mai ƙayatarwa, shi ɗin na daban ne, ga kyakkyawan zuciya, ga asalin kyakkyawa ne shi, shi ma na bugawa kuma a jarida. Fari ne shi ma tas amma bai kai Rasdin fari ba, amma shi baya tara suma gaskiya, yana yawan ɗora farin gilas akan daradaran idanuwansa masu kyan gaske kamar madara. Bata ƙarasa magana ba ta ji baiwar Allah ta ce, kamar yadda ke ma kike ɗora gilas akan daradaran idanuwan naki masu kyan gaske ko? Ta ƙarasa magana tana gyara mata sakun gilas ɗin idanuwanta. Ummi ta ce, ai shi yaya Roshan idanuwansa lafiya ƙalau suke, kawai dai yanayin aikinsa na doctor ne yasa yake yawan saka gilas akan fuskarsa. Amma Roshan da Rasdin suna da ɗan bambanci kaɗan saboda yanayin lips ɗin Rasdin ya yi ja sosai, shi kuma Roshan lips ɗinsa maroon ne. Yanda ka san sweet lollipop, kuma gaskiya shi ma ba shi da kula 'yan mata, amma akwai farin jini kan aurensa. Shi Roshan abun da ya sa 'yan mata suke tunkararsa saboda bai yi fushi ba, baya fushi. Kullum a cikin murmushi yake. Ko an ɓata masa rai ba zai taɓa nuna cewa ransa ya ɓaci ba, sai dai kawai dai ya sha. Domin dai baya riƙe mutum a ransa, shi yasa ba a jin tsoronsa, ga yawan wasa da dariya da mutane. Abu ɗaya ne yaya Roshan ya fi tsana a duniyarsa shine wulaƙanci. Ya tsani ya ga ana wulaƙanta mutum kuma ba shi da ƙyanƙyami. Ke yaya Roshan fa ya iya rayuwa, a duk macen da ta samu Roshan wallahi ta yi dacen samun masoyin gaskiya. Sauke dogon numfashi baiwar Allah ta yi tana riƙe da saitin zuciyarta ta ce, wayyo Allah, har na ƙagu da na gan shi wallahi. Ummi ta ce, Rasdin ko Roshan? Baiwar Allah turɓune fuska ta yi tana hararar Ummi ta ce, wani Rasdin, ana zaune ƙalau. Ni fa tun da kika fara lissafo min kalar ɗabi'unsa na ji san ma jinin mu ba bai haɗu ba, ni ina ɓangaren yaya Roshan ehen. Ummi ta ce, kar dai. Baiwar Allah juyawa ta yi ta kuma yi tana kallon Ummi, ta san ma me take nufi. Da sauri baiwar Allah ta girgiza kai tare da faɗin, don Allah Ummi ki daina faɗin haka, kin ga jiya jiyan nan na zo gidan nan, bana so a fara samun matsala da ni akan wannan al'amari. Kin san yadda nake ji a cikin gidan nan, ba sai an gaya miki ba. Wallahi ko da wasa ba wai ina jin soyayyarsa ba ne, kawai dai ɗabi'unsa sun burge ni.
Ummi ta ja numfashi tare da dafa kafaɗarta ta ce, "Na fahimce ki, anti. Na fahimce ki, anti baiwar Allah, ki kwantar da hankalinki, babu wata matsalar da zaki samu insha Allah. Ni ma tsokanar ki kawai nake." Gaba ɗayansu murmushi suka si. Suna cikin wannan hali sai suka ji an turo ƙofar kicin ɗin da ƙarfi tamkar an koro wadda ta turo ƙofar ɗakin. Da sauri suka waiwaya suna kallon Minal wacce ta zuba musu idanuwa sai faman hararsu take tamkar za ta kai musu bugu. Ta ce, "Ina so zan fita aiki, kin san kin kasa kammala mana girki, tsabar rashin mutunci ko?" Idonta akan baiwar Allah take magana. Sun koyar da kai ta yi ƙasa. "Ki yi haƙuri, yanzu nan zan zo na shirya akan dining na kammala." Ta ja dogon tsaki sannan ta maida idanuwanta akan Ummi ta ce, "Ke kuma uban me ya kawo ki cikin kicin nan? Sarkin shishigi international. Kina da matsala. Amma kina da matsalan ido amma kina zuwa wurin gas ko? Let mommy come back, zaki bayani." Tana kaiwa nan kawai ta ficewar ta ba tare da ta ƙara ce mata komai ba. Baiwar Allah ta ce, "Kin ga Ummi, ki samu ki fita, ba a barin ki kina shigowa kicin, ki taimake ni dan Allah kin ji? Kin ga laifi na za a gani in an ganki a cikin kicin." Ummi ta ce, "Ai wallahi ba dan laifin ki za a gani ba, babu abun da zai sa na bar kicin ɗin nan sai ma mun ƙarasa aikin nan tare, kuma Abba shi ma baya so." Baiwar Allah ta ce, "Ni ma na kammala, yanzu zan fito da kayan abinci, kin ji? Tafi ke kan." Ummi ficewa ta tana turo bakinta gaba. Bayan baiwar Allah ta kammala shirya kayan breakfast akan dining, ita ma ɗaukan nata ta yi ta wuce bedroom ɗinta. Kujerar Minal yana fuskantar na Ummi, su ma twins suna facing ɗin juna, sai ‘yar Tini a gefen Ummi. Kowace tana charkwane plate ɗinta da cokali, babu ma mai kula kowa a cikinsu. Har suka kammala, Minal ficewa ta yi za ta je gurin aiki, wato banka ne. A nan take aikinta, ita ce manaja na bank. Ita ma ‘yar Tini fita ta yi da gudu tana sanye da kayan uniform, hannunta riƙe da lunch bag. Akwai security da ke kai ta makaranta a koyaushe. Twins kuma ɗakinsu suka nufa domin har yanzu hutunsu bai ƙare ba, da zaran hutu ya ƙare za su koma ƙasar Ingila a can babban birnin London. Ita kuma Ummi tsayawa kwashe plate ɗin nan da ke dining ta tsaya yi domin dai ta rage wa baiwar Allah aiki. Ita kuwa fur ta ƙi yin karatu tun daga secondary, ita in ba a Najeriya ba ba za ta yi karatu ba, amma tana son zama doctor kamar Yaya Roshan. Tana shirin shiga kicin da kuloli da plate a hannunta sai ga baiwar Allah ita ma ta fito da plate ɗin da ta ci abinci. Fuska ɗauke da murmushi ta ce, "Ke dai Ummi ba kya jin magana ko? Yanzu idan Hajiya ta shigo ta tarar da ke fa." Ummi ta ce, "To bari ki ji, kafin ma ki zo ina ta 'yan aikin gidan nan aiki kuma babu yanda aka iya da ni, don haka babu abun da zai fasa. Kina wasa da uwar masu gida kenan." Baiwar Allah girgiza kai tai tana dariya ta ce, "Sannu uwar masu gida, dole a ganki a ƙyale, babu wanda ya isa ya taɓa." Ummi ta ƙarasa da cewa, "Ƙware kuwa, ko matar gidan ce ta yi jayayya da ni dole za ta bar gidan." Baiwar Allah zaro ido waje ta yi ta toshe bakinta da hannu biyu tare da faɗin, "Na shige su, wallahi rufa min asiri kar a ji mu." Ta shige cikin kicin da sauri, ita ma Ummi dariya take ta shige cikin kicin ɗin. Suna shiga Ummi ta kalli baiwar Allah da take shirin yin wanke-wanke ta ce, "Anti, anti baiwar Allah, ki kawo na yi miki wanke-wanken kin ji, sai ki je ki shirya. Kin san za mu fita yin shopping ko? Abba ya bani kuɗi da za a siya miki kayayyakin." Baiwar Allah ta ce, "Lalala, ke dai je ki fara shirinki, kin gani ina gama wanke-wanke zan fara wanke." Zaro ido Ummi ta yi rai a ɓace jin an ambaci wanki, ta san kayan yayunta ne, ta ce, "Wankin kayan uban waye zaki a cikin gidan nan?" Baiwar Allah juyawa ta yi tana kallon ta jin yanayin furucin cike da mamaki ta ce, "Wankin kayan uban wa?" "Wankin kayan ubana." Sannan ta juyo ta ci gaba da wanke-wankenta. Ummi ganin ran baiwar Allah ya ɓace yasa ta zo dab da ita ta dafa kafaɗarta ta ce, "Sorry anti baiwar Allah, amma maganar gaskiya ba za ki wanki a cikin gidan nan ba. Matsayinki ya wuce wannan, ke ma sai dai ki bayar a wanke miki, ba ma ki zauna wai kina wankewa ba kan." Juyowa baiwar Allah tai tana fuskantar Ummi ta ce, "Please Ummi, dan Allah ki daina shiga shirge na, kin ji? Ni duk abin da aka ce na yi zan yi iya ƙoƙari na na ga na bi doka a zauna lafiya. Me a cikin wankin, duk ba motsa jiki ba ne? Yawa, hutu ma ai illa ne in aka fiye yin shi ko? Ko da na kasance mai ‘yanci a cikin gidan nan, I swear to God ba zan yi rayuwa irin wannan hutun ba. A ce komai ba za ka yi da kanka ba sai dai a yi maka shi. Gaskiya ni kan ba zan iya ba. Ina son ki kwantar da hankalinki ki natsu. Ina so ki kwantar da hankalinki ki natsu. Ke ma ba cewa kika yi kina son aiki ba? So ki bar ni ni ma na yi komai lokaci ne.
Kina ganin kamar cuta na suke yi da suke cewa aiki ko? To wallahi sona suke, ba wai ƙiyayya ba ne. Duk wanda zai saka ka kai wani abu mai amfani, to wallahi son ka yake. Shin idan na yi aure, wa zai yi min wannan ayyukan? Shin idan na yi aure ban iya yin aikin gidan miji ba ko girke-girke, to ya zan yi? Ni dai a gidan mijina bana buƙatar 'yar aiki sam, bana son ta. Shin baki san aikin nan da nake yi lada ma nake samu a gurin Ubangijina ba? To ina so ki sani ni ban iya rayuwar hutu ba, motsa jiki kawai na sani, kuma yanzu ne damar da nake da shi yanda zan koyi komai na rayuwa da kuma ayyukan gida da makamancinsu. Please ‘yar uwa, bana so ki ƙara yi mini magana akan domin aiki ko domin rashin yin aiki ko kuma yawan aiki cutuwa ne a gare ni matuƙa. Kin ji? Karki. Ummi tana zub da ƙwalla ta ce, ni ma insha Allah ba zan zauna ba, dole tare za mu na aikin gidan. Baiwar Allah ta ce, ke kam babu halin yin aiki saboda bata ƙarasa ba ta ji Ummi ta katse ta da cewa, wallahi babu wacce ta isa ta hana ni ko ita wace ce, kuma mata ta taɓa ni ta ga ikon Allah, sai dai su yi barazanar su, amma babu wacce ta isa ta taɓa min tsokar jikina. Tana kaiwa nan ta ficewar ta rai a ɓace, kai tsaye sama ta haura wanda yanda ɗakinta inda ɗakinta yake za ta je. Baiwar Allah girgiza kai ta yi a ranta tana jinjina wa Ummi, san ma ba ta jituwa da mahaifiyarta kamar ba ita ce ta durƙusa ta haife ta ba. Around 4 o'clock na yamma baiwar Allah ta kammala duk wasu ayyukanta, ta yi wasu twins ma wanki, sannan ta yi girke-girke na abincin rana. Ta sake yin gyaran gida, sannan ta yi wanka, ta sanya kaya da Ummi ta ɗauko mata. Wata abaya ce mai shegin kyau da duwatsu masu sheƙi da gyalensa, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Da ke kayan mig ne sun karɓe ta sosai, duk da dai ba wai wani kwalliya ta yi ba. Tana tsaya jikin miro tana ƙare ma kanta kallo. Jira take Ummi ta zo ta ɗauke ta su fita zuwa shopping ɗin, domin tana fargabar fita falo da kayan Ummi a jikinta, kaya ma kuma masu tsadar gaske. Tana cikin wannan halin ta jiyo muryar Ummi daga falo tana masifa tare da yin kuka. Muryarta kawai kake ji, daga ƙarshe dai ta fashe da kuka. A tsorace baiwar Allah ta nufo falo da gudu, zuciya tana ɗarɗar gudun kar abun da za ta tarar ya ɗaga mata hankali sosai. Tana zuwa ta tarar da Ummi a durƙushe a ƙasan kafet, sai rera kuka take kamar wacce aka yi mata duka. Sai kuma Minal a zaune wacce ma bata jima da dawowa ba, sai 'yan mata twins da ke tsaye sun yi cirko-cirko suna wuce, kowace ranta a ɓace. Minal ganin baiwar Allah sanye da rigar abayar Ummi sai kuwa ta miƙe tsaye a fusace ta ce, ke uban waye ce ki saka rigar nan mai bala'in tsada? Ita ma Ummi ta miƙe tsaye tana fuskantar Minal ta ce, kada kowace ta kuskura ta yi min maganar rigar nan saboda ba taku na ɗauko ba. Riga ta ce, ina da ikon da zan yi kyauta da ita. Ta kalli baiwar Allah sannan ta ce, anti baiwar Allah, kukan da nake yi kukan baƙin cikin sace kuɗin da Abba ya bani ya ce mu je ne miki sayayyan kayayyaki ne. Miliyan 3 haka ya bani cash, amma yanzu na je ɗauka ban gani ba, kuma a cikinsu ne wata ta ɗauka ko kuma ma suka haɗa baki suka sace. Pinky ta ce, ke Ummi dakata, kar ki sake cewa an sace saboda mun fi ƙarfi 3 millions wallahi. A yanzu haka a cikin account ɗina ina da kuɗin da suka fi ƙarfin 10 millions. Kuɗin da kike magana a kai kuma momi ce ta ce mu je mu ɗauko mata su, in dai a wannan ƙazamar za a siyo za a yi wasayya. Ta ƙarasa magana tana nuna baiwar Allah. Ruki ita ma tsoma baki ta ce, ƙwarai momi ce take buƙatar kuɗin, ta ce in dai a wannan ƙwailar zaki je a yi mata shopping, to gwara a ƙona kuɗaɗen, domin dai ba ku Alisa ta zo a cikin gidan nan ba, ballantana har a ɗauki naira miliyan 3 a kashe mata astura. Minal zama ta tana kurɓar kofi, domin dai idan ƙananuwan ƙwari suna yi ita ba ta shiga zancen, sai ma sun gama tukunna ta tofo nata albarkacin bakin. Ummi kamar za ta haɗiye ranta ta mutu tsabar takaici da baƙin ciki. Bin su kawai take da harara. Suna cikin wannan hali sai ga Momi ta shigo ita da ‘yar Tini, ta dawo daga school ita ma. Zama ta yi tare da jefo handbag ɗinta gefe tana saukar da numfashi. Ta ɗago tana bin yaran da ke kallo ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu tana yamutsa fuska ta ce, wai me ke faruwa na ga an taru a nan? Kafin su fara yin bayani sai da suka mata sannu da dawowa gaba ɗayansu. Ita ma baiwar Allah durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, sannu da dawowa hajiya. Momi ko kallon inda take ma bata yi ba, idanuwanta akan Ummi wacce ita kaɗai ce ma bata mata sannu da dawowa ba, ga hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta. Hajiya Kilishi ta ce, ke kin fi ƙarfin ke ki yi magana ne? Ummi tana kallon gefe ta ce, ai ba kullum nake a haka ba, ke ma kin san idan kika dawo ni ce face ɗin yi miki magana, yanzu akwai matsala ne. Hajiya Kilishi ta riga ta ta san halin ɗiyarta Ummi, idan ta birkice babu kwanciyar hankali, kuma dama Gado ta yi, gadon mai sunan uwar mahaifin Hajiya Maryama, asalin masifaffiyar mace ce ta asali. Tana tsoron firgicewan yarinyar domin ta riga ta san halinta, shi yasa ta yi sauri sauri ta sha gabanta ta tambaye ta me yake faruwa. Tana kallon Ummi take tambaya. Ummi juyawa ta ita ma tana kallon mahaifiyar ta ta ce, kuɗin da kika saka aka ɗauko a ɗaki na zan. Hajiya Kilishi ta ce, me zaki da su? Ummi cike da mamaki ta ce, me zan yi da kuɗin kuma? Ina gidan masu kuɗi a ce wai me zan yi da kuɗi? Hajiya Kilishi cikin ɓacin rai ta ce, ki kiyayi furucinki domin dai kin san a gaban wa kike a tsaye ko? Ummi tana fari da idanuwanta ta ce, eh, na sani mana, a gaban matar gidan nake, matar mata biyu. Hajiya Kilishi ta miƙe tsaye tare da gyara tsayuwarta domin al'amarin Ummi yana shirin fin ƙarfin jurewa kawai dai take. Ta ce, shin matar farko ce ta haife ki ko ta biyu? Ummi tana karkaɗa yatsu tare da jajjefa idanuwanta tamkar wacce za ta kai duka ta ce, eh to, kamar dai mata ta biyu ce ta haife ni. Amma ina tantama a kai saboda san ma bata ɗauko halayya irin na uwa ta gari ba. Ni kuma zan so uwata ta kasance uwa ta gari nagartacciya daga cikin nagartattun iyaye kamar dai mata ta farko. Hajiya Kilishi hajijiya ne yake shirin ɗaukar ta, tana dafe da goshinta jin maganganun Ummi sun zurfafa. Tana gaya mata magana a fakaice. A fusace Minal ta miƙe tsaye tare da daka mata tsawa ta ce, ‘yar iska kawai. Ya isa haka Ummi. Dama rashin tarbiyyar ki har ya kai haka? Mahaifiyar ki kike gaya ma maganganu na son ranki? Su ma twins bakin su haɗe wajen cewa kutumelesi car uban nan, anya ko momi Ummi yarki ce kuwa? Ummi tana hararar su tace, ai ni da na fi kowa farin ciki in na kasance ba a tsatson Hajiya Kilishi na fito ba. Kunga dalla ku mun shiru, ba da ku nake magana ba. Kowacce ta ja bakinta ta yi mun shiru. Ni yanzu ba wani dogon jawabi nake buƙata ba, a ɗauko min kuɗi a bani kawai. Hajiya Kilishi ganin in ta biye wa Ummi za ta yi sanadiyar kamuwa da hawan jini domin babu haihuwa da ta sha wahala kamar haihuwar Ummi, amma wai yanzu ita ce take tsaye a gabanta tana faɗa mata maganganu son ranta, kuma wallahi ta riga da ta san yarinyan ba sai an gaya mata ba tunda ita ta durƙusa ta haife ta. Don haka ba ta buƙatan wani ya ƙara mata bayani akan yarinyan. Ba tsoro ne da ita ba ko kaɗan, ko kashe ta za su yi a nan ba za su hana ta faɗan albarkacin bakinta ba. Idon Hajiya Kilishi ne ya yi jajur, cikin sassanyen murya ta ce, Ummi, babu abin da kika rasa a cikin gidan nan. Shin idan na baki kuɗin me zaki da su? Ummi fuska a yatsine ta ce, taimako. Hajiya ta ce, duk cikin unguwan nan wa kika ga yana buƙatar taimako? Ummi ta ce, ni in babu a cikin unguwan ai akwai a cikin gari. Hajiya Kilishi a tsawace ta ce, ba zan ba da kuɗin ba. Ai na san a wannan yarinyar duk zaki kashe kuɗin saboda ba wai ta zo gidan nan saboda ɗaukar fashion ba ne. Aiki ta zo yi. Ummi a taƙaice ta ce, kika ce ba za ki ba da ba? Abba ya bani kuɗi sannan kika karɓa ki ce wai ba za ki ba da ba. Hajiya Kilishi ce ta yo kan Ummi cikin zafin nama kamar za ta rufe ta da duka ta ce, Ummi, Ummi na ce ba zan ba da kuɗin ba, ki dake ni. Gani a gaban ki ki buge ni, ba zan ba da kuɗin ba. Kin ji ko? Da ke nake. Na ce ki buge ni. Ummi ja da baya ta yi ganin jikinta da na momin yana haɗuwa kamar ma masu dambe. Murmushi ta sannan ta ce, ba zan dake ki ba Ummi, amma ki sani zan yi miki abun da ya fi duka zafi. Let Abba come back. You will see what I'm going to do. I swear to God, I will break the secret. Sirrin da kike ɓoyewa sai na buɗa shi kowa ya sani, sai na fasa ƙwai in dai ba za ki canza wannan behavior naki ba. Mummunan hali da kuma cin amanar wanda ya yarda da ke. Momi wallahi tintintini na cire ki a cikin raina. Ba kya raina sam domin dai bana shiri da maciya amana. Bata ƙarasa magana ba ta ji an zabga mata mari sau biyu akan fuskarta a take. Ƙanƙame idanuwanta ta yi tare da dafe fuskarta da hannu bibbiyu ta kowane ɓangare. A hankali take ƙoƙarin buɗe idanuwanta ganin wace ce mai ƙarfin zarran da ta isa ta ɗaga hannu har ta mare ta. Tana son ganin ko wace ce, shin Ummi ce ko Minal ko kuma ma a cikin twins ne. Ganin baiwar Allah tsaye a gabanta tana zub da ƙwalla alaman ita ta yi marin. Baiwar Allah tana kuka ta ce, haba Ummi, haba Ummi, haba Ummi, ban taɓa tunanin zaki haka ba. Ina kallon ki mai hankali ashe gwara kowa ma da ke. Mahaifiyarki ce fa kike gaya mata maganganu sun ranki. Uwa uwa ce fa, ko da ta kasance mai tsince-tsince a kan bola. Baiwar Allah bata karasa magana ba ta ji Ummi ta katse ta da cewa uwa uwa ce amma gwara mun uwar da take yawo tsirara akan titi fiye da wannan uwar. Ta karasa magana tana nuna Hajiya Kilishi da yatsa.
Ba tsoro babu alaman shahidunta. Tana ƙarasa magana ta gudu gudu ta haura sama tana yin ɗakinta da gudu tana kuka. Kana jin kukanta sosai ba kaɗan ba. Hajiya Kilishi dokuwa ta yi akan kafet ta ɗora hannuwa a ka ta fara rusa kuka tamkar wadda aka ce babanta ya rasu. Tana faɗin, na shiga uku na lalace, ɗiyata ta tsane ni. Ban san me na wa Ummi ba ta tsane ni. Ni na haife ta a cikina, na ɗauki tsawon wata 9 ina ɗauke da ita a cikin cikina, sannan ni na san irin azabar da na sha a haihuwarta. Tamkar ita na fara haifa a duniya, tsabagen azaba da wahala da na sha akan yarinyar nan. Na zo na shayar da ita har ta yi shekara 2, amma abin da Maryam za ta yi min kenan, abin da Maryam za ta yi min a rayuwa kenan. Minal ce ta durƙusa ita ma ta rungumi mahaifiyar tasu tana ta rarrashinta. Pinky kam cewa ta yi, ai ni ban yi mamakin jin hakan ba, saboda tun ba yau ba nake cewa Ummi ba 'yar gidan nan ba ce, canza mana asalin ummin mu akai da wannan masifaffiyar yarinya. Yarinya ta fara masifa ba ta jin tsoron kowa. Ruki ta ce, eh, ana ce mana marasa tarbiyya, ga cikakkiyar mara tarbiyya nan ai. ‘Yar Tini fashewa ta yi da kuka ita ma ganin mominsu tana kuka, kuma ga yayyunsu sai magana suke yi. Bayar Allah ba za ta iya sauraron jin kukan Hajiya Kilishi ba yasa ita ma ta haura sama ta wuce ɗakin Ummi. Tana shiga ta tarar da ita tana ta zub da kaya a cikin wata ƙatuwar akwati. Bayar Allah ƙarasa shigowa ta yi ta zauna a bakin gado, idanuwanta akan Ummi, ta ce, ina za ki je kuma? Da ƙyar Ummi take motsa lips ɗinta ta ce, ina kuwa zan je ni da gidan ubana, ba inda zan je. Murmushi bayar Allah ta yi sannan ta ce, kina ganin kin kyauta wa kanki kenan abin da kika aikata? Mahaifiyarki ta fashe da kuka saboda ke? Shin ribar me za ki samu idan kika ƙuntata mata? Hmm? Ummi ko kallon baiwar Allah ba ta yi ba ta ce, to ina ruwana. Baiwar Allah cike da takaici ta ce, Allah sarki, wasu suna rayuwa ba tare da iyaye ba, suna so su ga iyayensu amma babu hali. Ki gode wa Allah da ya bar miki mahaifiyarki. Kafin baiwar Allah ta iddasa maganar ta, Ummi ta katse ta da cewa, kin ga anti, anti baiwar Allah, da wannan uwar tawa gwara a ce uwata daga da ta haife ni daga haihuwata kawai ta mutu ban ganta ba, wallahi tallahi sai ya fi min daɗi. Kina so ki san wani abu ne akan wannan mahaifiyar tawa? Ba wai bana son ta ba ne, ɗabi'unta da halayyarta san ma ba masu kyau ba ne. Duk da har a yau babu wanda ya san abin da mahaifiyata take aikata, amma ya zama dole na fasa kwai domin ba zan iya juran ganin ana cin amanar mahaifina ba. Ina ji ina gani a matsayina na uwa, uwar masu gida wacce aka fi yadda da ita akan kowa a cikin gidan nan. Anti baiwar Allah, ina son ki san cewa mahaifiyata mazinaciya ce. A razane baiwar Allah ta miƙe tsaye tana furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawan police. To kai, a zan yi amfani da wannan dama in ƙara baku haƙuri, in ci gaba da baku haƙuri, in ci gaba da baku haƙuri kamar yadda na ce zan baku haƙuri na musamman a cikin littafi na musamman. Sannan kuma yanzu ma zan ci gaba da baku haƙuri. Na san cewa gabaki ɗaya Sadiq Namiji One a shekaru 2 tun daga 2023, ko in ce ma tun daga na gama littafin Abban Sojoji, sai kuka ji daban, sai kuka ji bambanci akan kowane littafi da nake karanto muku. Zan iya fara littafi daga farko na zo rabi in tsaya. Zan iya fara littafi, littafin da ya kamata in gama shi a kwana 10, in kai wata 7, 8, kuma wata 10 ban gama ba. Na san kuna cike da tarin tambayoyi akan haka, me yake faruwa, me yasa hakan yake kasancewa? Wata ran ma zan zo in ce muku ai yanzu na magance kowace irin matsala. To al'amarin na Ubangiji ne. Wata ran ma kuna iya jin cewa babu ni a duniya, kuma haka kowa zai yi haƙuri. Wata ran kuma gani a duniya bani da ikon yi, bakina ba zai buɗe ba. Wata ran idona ba zai buɗe ba, bana fatan haka. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Saboda haka rayuwa yana tare da ƙalubale kala-kala, iri-iri. Sai dai mu yi fata, mu yi addu'ar Allah ya ba mu ikon cinye duk jarabawar da zai yi mana. Tun da dama dole ne imaninka ba zai cika ba, dole sai ka yarda ka amince da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. A matsayina na musulmi dole in karɓa. Saboda haka ina godiya sosai da ƙaunar da kuke nuna mini. Insha Allahu cikin yardan Ubangiji, in Allah ya so yanzu ba za ku ƙara samun wancan matsalar ba. In Allah ya so, insha Allahu, ku taya ni kuma da addu'a. Ma'asalamun kuma haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum da koyaushe ni ne naku Sadiq Namiji One.